أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1447, wacce a iya cewa ta zo daidai da 23 miladiya 2026. A yau, insha Allah ta'ala, za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an al-Azim a wannan masallaci mai albarka da yake Prince and Princess Estate a nan tsakiyar garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Idan ba manta ba, muna karanta ƙarshen Suratu Ali Imran. Mun ji Allah tabaraka ta'ala ya kawo misali, ya buga cewa lalle halittar sama da ƙasa da cancanzawar dare da yini akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Su ne waɗanda suke ambaton Allah a kowane hali da suka samu kansu, kuma suna tunani a yadda Allah ya halicci sama da ƙasa don su ƙara imani, kuma suna addu'o'i suna cewa, "Ya Ubangijinmu, ka shigar da mu aljanna, kada ka shigar da mu wuta. Ya Ubangijinmu, mun ji mai kiranka ya yi kira, mun yi imani. Ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu," addu'o'i, addu'o'i, sai Allah ya ce, "Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha." Ubangijinsu sai ya amsa musu addu'o'in nan duka. Namiji ko mace za a ba su lada, ba za a tozartar da ayyukansu ba.
Su kai koma, a je Kano a saro kaya, a je Dubai, a je China, a je kaza. Kar wannan ya ruɗe ka. Suna juya maƙudan daloli, maƙudan nairori. Kar ya ruɗe ka. Kowa akwai abin da Allah ya ƙaddara mashi, kuma kowa yana bin ƙaddarar da Allah ya ƙaddara mashi ne. Duk yadda kike ganin wance tana baki sha'awa, to ba za ki taɓa bin ƙaddarar da Allah ya ƙaddara mata ba ita. Ma'ana, duk inda kuka ga wasu suna juya duniya, idan Allah bai rubuta cewar kuna daga cikin waɗanda za su juya duniyar irin wancan ba, ba za ku taɓa juya ba ku bar duniyar. Kowa akwai ƙaddarar da Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddara masa. Mutum ya yi tawakkali, ya roƙi Allah ya ba shi kawai cin moriyar abin da ya ƙaddara mashi na rayuwa. Wannan shi ne. Allah sai ce mata'un qalilun, ai jin daɗi ne ma ɗan ƙanƙani, don duk abin da aka shimfiɗa wa kafirai na duniya su more ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Highest kafiri ya more duniya ya shekara 50 yana moranta. A lokacin da zai san yana jin daɗin duniya ya shekara 30 aƙalla, wani ma ya wuce haka kafin zai samu manyan kuɗaɗen da ake magana su. To duk inda ya shekara 50 akan 30 ɗin shi, 80 fa kenan. To wanda ko ya shekara 80 sai ga dole yana ja da baya. Yanzu duniyar ba da shi ake yin ta ba, in ma yana da rai ke. To mata'un qalil, ashe ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Kar ku ɗauka cewa za su dawwama ne fa cikin wadata. A'a, ƙanƙanin lokaci ne. Daga lokacin da ya tara duniyar, ya san yanzu ya samu duniya, bari ya shimfiɗa duniya, ya ci duniya da tsinke. A lokacin ya shekara 30 ko sama da haka. To daga lokacin da ya shekara 30 zai ci duniyar da tsinke, ya daɗe yana morar duniyar ya shekara 50. To 'yan shekaru 50 ne fa, ƙwararri ne, mata'un qalil. Sa'an zai bar duniyar ya je shi ya dawwama kuma a wuta. Me bambanci? Ko da ainihin aka bakku ba a shimfiɗa muku arziki irin nasu ba, domin su ba su da rabo a lahira. Amma ko kuna da rabo a lahira, sai aka san muku gwargwado, ku gode wa Allah. Ku gode wa Allah. Duniya ta su ce, mu ko namu ne, lahira ta mu ce. Umar ɗan Khattabi da ya ga haƙarƙarin manzon Allah akwai alamar tabarma ya kwanta a kai, babu katifa mai taushi, babu kaza, ya ɗaga haka ya zai zauna. Sai Umar ya fashe da kuka, sai ce, ya aka yi, me yasa ka kuka? Ya ce, oh ya Rasulullah, Allah ya shimfiɗa wa Kisra da kaza da kaza, suna da wadata. Ka roƙi Allah mana ya ainihin wadata ka. Sai ce, da dai wani ya faɗi wannan ba kai ba Umar. Shin baka yadda Allah ya ba su duniya mu kuma ya ba mu lahira ba? Ya ce, na yadda ya Rasulullah. Duniya tasu ce, ma'ana jin daɗin duniya in an ba su kar mu damu. Asali Allah ya halicci duniya su don mu ne. Duk abin da kafiri zai samu, san mashi aka yi saboda mu, ya ci albarkacin mu ne. To amma kar mu riƙa ainihin suɗa baki muna ciza yatsa in mun ga an ba su duniya. Ya hau ƙatuwar mota ko ya shiga jirgi jet, private jet nashi, ya yi kaza, ya kaza. Wannan a iyakar rabonsu kenan a duniya. Mata'un qalil, wato jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, ita kanta duniyar ma ƙanƙanuwa ce. Ita kanta duniyar ƙanƙanuwa ce. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, thumma ma'awahum jahannam, daga baya kuma makomar su jahannama. Kaga sun shekara 50 suna more duniya, amma sun dawwama a gidan wuta. Kai ko ka shekara ko da 5 ko 10 ko kaza, abin da Allah ya so. Wani ma daga cikin musulman Allah yana ba shi duniyar kuma ya ba shi lahira. Shi ma shekara 50 ana damawa da shi, kuma ya shiga aljanna saboda imaninsa. Bambancin mu da su kenan. Allah yana ba wanda ya so daga cikin bayan shi, musulmi ko ba musulmi ba, yana ba shi duniya. Amma lahira sai waɗanda suka yi imani. Allah ya sa mu dace. Thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, tir da ainihin jahannam ta zama nan ce makwancin mutum. Allah ka raba mu da.
Kafirai suna ta kai komo cikin wadatar duniya ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah yana ba su ne saboda kawai ba su da rabo a kiyama. Sai Allah ce lakinin ladina taqaw.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Nan Allah ce lakinin ladina taqaw rabbahum, amma kuma kawai waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu. Ku dai ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah, kuma ku kyautata nema, ku nemi halal. Halal ɗin ta ishe ku abin da za ku buƙata a duniya. Ba sai kun tara dukiyar da ba ku san adadinta ba, kun mutu kun bar wa magada. Galibi waɗanda suke tara dukiyar nan magada suke tarawa. Manzo Allah yake tambaya wane ne dukiyar wani tafi ainihin shiga ran shi ya fi ƙaunarta sama da dukiyar shi? Suka ce ya ko za a yi haka? Sai ce to abin da kuka ci kuka yi sadaka shine dukiyar ku, sauran da za ku bari magada ne za su ci. To galibin mu kuma sai ga sai mutum ya fara manyanta yake samun wadata, saboda yana ƙuruciya duk neman karatu ne da kuma ya za a kafa businesses, kafin businesses ɗin su ainihin ƙarfafa mutum shekarunsa yana tafiya. Shi sa ɗazu na buga misali shekara 30. Galibi wanda za ga sun samu kuɗi, sun samu duniya da wuri-wuri, za ga suna shekara 25 zuwa 30, wannan range ɗin. Kun ga shekara 30 baya ba shi da wannan. To amma da ya samu 30 ɗin ya daɗe yana mora kuma ya shekara 50 ko wata 30. To wannan in mutum yana da hankali, kar ya yadda duniyar ta ruɗe shi. Kar ku riƙa ganin cewar waɗanda suka samu ɗin kamar dawwama za su, ba za su dawwama ba. Ku nemi lahira da abin da Allah ya ba ku na duniya. Ku nemi duniyar ba hana ba, amma ku haɗa da neman lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakin alladhina taqaw rabbahum, waɗanda suke da jin tsoron ubangijinsu a zukatansu, lahum jannatun, su kuma suna da aljannatai. Bacin abin da aka baki a nan duniya kika mora, to kuma kina da aljanna. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, akwai ƙoramu a ƙarƙashin aljanna suna kai komo. Wato an ƙawata aljanna da duk abin da ake gani na ƙawa. An gane ko? Akwai ruwa, akwai zuma, akwai madara, akwai abubuwa ga su nan daban-daban. Yadda yake aljanna za ta ƙara kyau, an ƙawata ta. Ma'ana ita aljanna ƙawatacciyar ainihin wuri ne. Allah tabaraka ta'ala yake cewa tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, za kuma su dawwama a ciki masu tsoron Allah, mu'minai. Idan muka shiga aljanna dawwama za a yi ba fita. Yadda 'yan wuta za su dawwama, Allah ya raba mu da wuta, hakan nan 'yan aljanna za mu dawwama. Manzo Allah yake cewa ranar kiyama za a suranta mutuwa a surar rago, sai a ce ya ahlal janna, a kira mu, sai mu ce labbaika rabbana wa sa'adai. Sai a ce ya ahlan nar, a kira 'yan wuta, su ma dole su amsa labbaika rabbana wa sa'adai. Sai su ce kun gane wannan? Sai mu ce mutuwa ce. An suranta ta surar rago, sai a yanka ta a gaban muna kallo, an kashe mutuwar kanta. Sai Allah ya ce mana ya ahlal janna, sai mu amsa, sai ce khuludun, dawwama, ba mutuwa, ba tsufa, ba fita. Sai a ce musu wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, dole su amsa. Sai a ce musu su ma khuludun, dawwama. To ashe khalidina fiha, dawwama za mu yi a cikin aljanna, ba ranar fita, ba ma za mu so mu fitan ba, ballantana ma mutum ya fita ina za shi? Daga aljanna sai ɗaya gidan. To mutum ya fita daga aljanna me yake Akwai gara daga wajen Allah tabaraka ta'ala. In aka ce gara, in mutum bako ne ana tarban shi da abinci iri-iri da kaza kaza, sai mutum ya je ƙauye ma. Idan ya ce ma mutanen ƙauye, muna nan zuwa za mu zo mai barka ko mai ta'aziyya ko jajantawa ko mu zo mu gaishe ku ziyara kawai, za ga a ranar kajin da ke kiwo ba a taɓa su ba suna ta ƙaruwa. A ranar za a ɗebo biyu, uku, huɗu, wani lokaci har biyar a yanka. Su kansu 'yan ƙauyen, ƙananan yaran ƙauyen za su ta tsalle suna jin daɗi cewa baƙi sun zo, dalilin baƙin yau za su ci kaji. In irin ƙauyukanmu ne, a dama hura ainihin a je cikin gari a sawo suga a sa ta a dama a ajiye. Haka fa ake. A nemo ruwa mai kyau a ce gashi. Ana yi wa baƙo gara, wannan shine nuzulan. To abincin 'yan aljanna, muna shiga aljanna za a fara ba mu abinci, za a ba mu kaza, za a yi mana kaza, za a yi mana nuzulan min indillah, daga wajen Allah. Gaba ɗaya aljannan ma ita kanta ma daga wajen Allah take. Ana mana maraba, ana mana yadda za mu samu natsuwa da jin daɗin cewa lalle mun shigo babban gida. Allah ya sa mu dace. Wa ma inda Allah, kun ga duk abin da ko ya fito daga wajen Allah, khairun, shi ya fi zama alkhairi lil abrar, ga ainihin kubutattu, wato waɗanda suke ƙoƙarin bin shari'a sau da ƙafa, ba sa son su saba wa Allah, sai dai rauni irin na ɗan adam. Wannan kam yana iya faruwa. Allah ya sa mu cika da imani. Allah. Sai Allah ya ce,
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce wa min, akwai wawu ko nan bai samu ba. Eh? Wa inna min ahlil kitab, lalle daga cikin Ahlul kitab. Allah yana yaban wasu ne daga cikin Ahlul kitabi, laman yu'minu billahi, akwai waɗanda sun yi imani da Allah. Yahudawa ne, ma'ana masu bin Judaism. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Musa. Wato ba dukansu ne suka taru suka lalace ba, kamar a cikin musulmi ne akwai waɗanda suke su sun yi imani ɗin amma kuma ɓata garin musulmi ne. To a cikin Yahudawa wanda mafi yawan su ɓata gari ne, amma kuma akwai waɗanda suke kaɗan sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Attaurar da aka sauka musu. Daga cikin Kiristoci akwai wanda sun yi imani da Allah, sun yarda da Annabi Isa, sun yarda da Injilar da aka saukar musu. Shine Allah yake faɗin sa nan cewa wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum, sun yi imani da Allah kuma suka yi imani da abin da aka saukar muku. Domin dukkanin littattafan nan Allah ya ba da labarin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki. Su malamansu su ne suka cancanza abin da ke ciki don su batar da mabiyansu. To akwai waɗanda su sun yi imani da Annabi Musa, sun yi da cewa eh, akwai wani annabi in ya zo bayan Annabi Musa za su taimake shi. Akwai daga cikin Ahlul kitabi mabiya Annabi Isa, sun yi imani da Annabi Isa, sun yi da cewa eh, idan wani annabi ya zo bayan Annabi Isa za su taimake shi. To zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasu suka tsaya suka yi dogon nazari suka gane cewa wannan shine annabin da ake masa alkawarin zuwan shi. Suka gane. To amma sai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ƙi yin imani, suka ce ba su yadda ba saboda bai zama ba Yahudi ba, Balarabe ne. To amma a nan Allah yana cewa akwai waɗanda su suka yi imani, suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi, sun yi imani da Allah, wa Abin da aka saukar maku, ma unzila ilayhim, da abin da aka saukar musu. Sun yadda da littafinsu at-Taura, sun yadda da littafinsu Injila, yanzu kuma gashi sun yadda da Alqur'ani. Malamai suna buga misali kamar Abdullahi bin Salam, malami ne daga cikin malaman Yahudawa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hijira zuwa Madina, ya gane ya tabbatar cewar wannan annabin Allah ne, sai musulunta. To ba shi kaɗai ba ne, akwai Yahuda da yawa sun musulunta kuma suka kyautata imaninsu. Akwai su Sa'ad bin Mu'ad, shugaban shi har shugaba ne daga cikin shugabannin Yahudawa, ya musulunta da sauransu haka. Malamai suna buga misali kuma da Najashi, sarkin Habasha, Kirista a lokacin, amma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da yake shi kaɗai imani a garinsu, saboda mai ya ji sahabban manzo Allah sun karanta Alkur'ani, ya ji ce kai, wannan shine addinin da zai mamaye duniya. Ya musulunta. Lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zo mu je mu yi wa ɗan uwanku Najashi sallah, domin ya rasu a ƙasar da ba ya mashi sallah ba. Aka yi abin da ake cewa salatul ghaib. Salatul ghaib ita ce sallar da ake wa gawar da ba ta nan yanzu, tana wani wuri. Kamar misali a ce ɗan uwan ya rasu, amma ba mu san inda ya rasu ba, ba mu san inda aka yi accident ba, ko an yi accident an kwashe ainihin jikinsu saboda sun yi mutsu mutsu, an je an haƙa wani rami kawai an zuba su an rufe. Ala da musulmi, ala da ba musulmi ba ma ce. To namu musulmin sai mu musu salatul ghaib. Salatul ghaib sai mu kaddara a zuciyarmu, ba wai za mu kawo wani gunki ba ne mu ajiye a gaba kamar yadda ake dogon yaro sojoji da suke Remembrance Day ɗinsu ba, ba irin wannan ba, komai a gaban mu, amma za mu kaddara mu ne wa Najashi sallah, mu yi sallah yadda ake wa gawa sallah. Wannan ita ce salatul ghaib. So mu kiyaye, ya halatta yi wa dukkanin gawar da ba a yi mata sallah ba sallar ga'ib. Wannan ita ce mazhabar malaman hadisi da kuma wasu daga cikin mazhabobi. Amma akwai mazhabar da take ganin ko da kuwa an yi wa wannan gawar sallah, ya halatta kuma a garuruwan ku yi mata salatul ghaib. Amma wannan magana mai rauni ce gaskiya. Shi sa za ga akwai malaman Saudiya da suke bin Hanabila mazhabarsu, sun yi wa Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, sallah salatul ghaib, a halin kuma ya rasu a ƙasar musulmi an masa sallah. Amma mazhabar malaman hadisi, a in dai an ma sallah to ba za a yi maka salatul ghaib, domin ba a taɓa samun manzo Allah ya yi ma wanda aka yi riga aka yi masa sallah salatul ghaib. Kuma wannan mazhabar ta fi ƙarfi gaskiyar magana. To salatul ghaib kenan. Najashi manzo Allah ya masa salatul ghaib saboda me? Ya musulunta ba wanda ya sani. Da ya rasu manzo Allah ya ce mu mashi sallah domin ɗan uwanmu ne, cewa ya ɗan uwanku mu musulmi kenan. Najashi ya rasu a ƙasar da ba a yi masa sallah ba. Ku ji hadisi, ashe ba a yi masa sallah ba. Sai ce ku zo mu yi masa sallah. Shine aka yi wannan salatul ghaib. Wannan magana ita ce mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. Amma akwai kenan daga cikin Ahlul kitabi, kuma cewa Najashi da aka yi Ahlul kitabi ya tabbata kenan. Idan mutane suka ji labarin zuwan wani annabi, ko da ba su aka aiko wa annabin ba, suka yi imani da annabin, to ana haɗa su cikin mabiya wannan annabi. An aiko Annabi Isa ga Banu Isra'il, shi ke cewa wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya bani Isra'ila, ashe an aiko shi zuwa ga Banu Isra'il. Shi kuma Najashi bakin mutum ne na Afirka, amma yin imani da Annabi Isa. Manzo Allah yake cewa ko je ƙasar Habasha, akwai wani mutum, menene, akwai Najashi Kirista, zai tsare muku haƙƙinku, ba zai zalunce ku. Ashe kenan Da ya ji zuwan Annabi Isa ya yi imani da shi, sai ya zama Kirista shi. Saboda haka nan ba dalili ba ne da ake cewa ai an ce mu ci abincin Ahlul kitabi, amma Kiristocin Najeriya ai ba Ahlul kitabi ba ne, ba su aka aiko wa Annabi Isa ba. Su baƙaƙen tukururu ne, saboda haka ba su ba Yahuda ba ne, ba Ahlul kitabi ba ne, saboda haka bai halatta a ci abincin Christmas ba. To daga yau wannan we rest the case ɗin, a ba wannan magana. Matuƙar dai suna bin addinin Annabi Isa, sunansu Kiristoci kawai. An fahimci wannan? Duk da yake Kiristoci, Christianity suna ne da suka sa ma kansu. Amma dai mu tafi a haka, sunansu kenan. Saboda haka duk hukuncin Ahlul kitabi ya hau kansu su ma. Mu kiyaye. To daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda sun yi imani da littafinsu kuma suka zo suka yi imani da littafin. Khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah, suna masu kankan da kai ga Allah, suna yi don Allah ma'ana. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa neman kuɗi da littafin Allah, ba sa canza littafin Allah don su samu kuɗi, ba sa yin abin da za su burge mabiyansu don kawai su tara masu kuɗi. Wato yin abu don a tara kuɗi da addini laifi ne. Juya nassi ƙur'ani ko hadisi don a burge mabiya shi ma laifi ne. Kuma a cikin musulmi akwai wanda suke yin haka. Kuskure ne, laifi ne. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Sai Allah ce ulaika, irin waɗancan, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladarsu mai gwabi mai yawa a wajen ubangijinsu. Allah kenan ranar kiyama. Inna Allah, ku sani cewa Allah sari'ul hisab, mai gaugawan yin hisabi ne, mai gaugawan ba da lada ne, mai gaugawan kuma kama mujirmi kafiri ya azabtar da shi ne. An fahimci wannan? Kar ku ce to gaugawa abin da kiyama ma yanzu ba ta tsayu ba. Wasu sun mutu su shekara biliyan 1 ko miliyan 1, amma har yanzu ba a hisabi ba. To ina gaugawa? Wataƙila ma nan gaba duniya za ta yi shekara miliyan ko biliyan ko triliyon, Allah kaɗai ya sani. To amma Allah ce shi mai gaugawan hisabi ne. To ina gaugawan a nan? Al'amarin Allah, ita duniyar gaba ɗayanta tun daga farkonta har ƙarshenta ba ta wuce ƙiftawa ido ba a gun Allah. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. A gun Allah kaman ƙiftawa ido ne ko abin da bai kai ƙiftawa ido ba. Saboda haka nan ba a mahanganka ake kallon kiyama ba, a mahangan Allah yake kallon kiyama shi a gunsa. An fahimci wannan? Kuma akwai bambancin timing. Shi Allah ba shi da, ba a yi masa, bai wa kansa iyaka da timing ba, da time. Ba wani abin da yake dabaibaye Allah, babu. Don shi Allah shi halicci komai. Amma mu ne muke da iyaka da time. Za mu ce lokacin kaza, lokacin kaza. Shi a gun Allah, shi sa in muka mutu muka shiga aljanna babu sauran time. Time sai a cire time. Timeless. Ba za a ce ai yanzu ƙarfe kaza da minti kaza yanzu kaza. To me za ka yi da time a kiyama? Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba, ba, ba. Kawai jin daɗi ne da zaman haka. Shi sa timing a nan duniya ne. A nan duniya ne za mu ce yini kaza, kwana kaza, wane ne kaza, awa kaza, minti kaza, a nan duniya ne. Idan muka je kiyama babu sauran kuma time, ba agogo. To me za ka ƙirga? Kana ganin za ka fita ne bayan wani lokaci? Babu. So mu kiyaye. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaugawan yin hukunci ne. Wannan gaugawan ana ta mahangashi, shi zai ga kamar yini ɗaya ne kawai. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Yini ɗaya a gun Allah kamar shekara 1000 ce fa a nan. Shekara 1000. Kun ga ashe akwai bambancin time. Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 7. Walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Kwana 6 afwan. Wama masana min lughub. To amma malaman kimiyya sun yi lissafin miliyoyin shekaru da aka yi ɗauka wajen halittar sama da ƙasa. Ko ina suka samu a ƙididdigarsu. Abin da nake son nuna shi ne, Shi Allah saƙon ɗaya a gun shi kuma yana ɗaukan wani. To mu shekaru ne a gun. Saboda haka in Allah ya ce nan kaɗan gaba kaɗan zai bai wuce hala saƙon ɗaya ko saƙon na biyu ya yi ba, mu sai mu ga ai an shekara 5, shekara 6, shekara 10. So ba a mahangar mu za mu duba sari'ul hisab ba, a mahangar Allah tabaraka ta'ala. A ƙarshe sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Kira na ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sai mu ce na'am, mu amsa kuma mu saurara mu ji umarni ne ko hani. Allah tabaraka ta'ala sai ce isbiru, ku yi haƙuri. Wato ita nasara tana tare da masu haƙuri. An gane ko? Idan mutum yana da gaugawa da ci da zuci, to abubuwa da yawa za su kuce masa. Haƙuri sinadarin zaman duniya, haƙuri sinadarin zaman lahira. Wanda yake da haƙuri shi ya fi cin ribar duniya da lahira. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wanda yake da haƙuri shine zai sami, Bahaushe ma ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Amma dutse zai dahu, ma'ana in dai kai ta dafawa nan da shekara kaza ma ai zai dahu wata rana. Ba wai dahuwar zai ba a zahiri, amma ana nufin duk abin da ka yi wa haƙuri, to wata rana kam sai ka ci moriyarsa. Mu yi haƙuri a gidan aurenmu, mu yi haƙuri, a kasuwarmu mu yi haƙuri, a wurin ayyukanmu mu yi haƙuri. Ma'ana mu yi ta haƙuri, muna ta ƙoƙarin cimma wata manufa kyaukyawa. To wannan manufar komai daren daɗewa da izinin Allah za ta bayyana. Kar mu gaza, mu gajin haƙuri mu ce kai ni na yi na yi ban gani ba. Ko addu'a ce, manzo Allah yake cewa ku ta roƙon Allah kuna da yaƙinin zai amsa muku. Kar mutum ya riƙa cewa ni dai na roƙa, na roƙa haka nan har yanzu ban ga ijaba ba, sai mutum ya daina. Kar ka yi haka. A naci. In mutum ya naci to zai samu. Allah yana gwada haƙurinmu ne, ai shi sa yake jinkirin ba mu. Don saboda me? Idan mutum bai yi haƙuri ba, bai nuna cewar yana so ba. Amma idan ya yi haƙuri ya nuna yana so, sai a bashi. Kuma duk abin da ka sha wuyan neman shi kafin ka samu, ka fi alkinta shi sama da abin da yake baka ma san za ka samu ba, baka shirya masa ba, baka sha wahalarsa ba. To sai ga yadda ya zo maka cikin sauƙi, ka lalata shi, baka alkinta shi ba. Ku yi haƙuri, isbiru wa sabiru, kuma ku nace ku dage. An gane ko? Ku ƙara haƙuri kan haƙuri. Don bambancin ainihin isbiru, ku yi haƙuri wajen bautar Allah da ɗa'a gare shi da binsa da bin annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku yi musabara, shine ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri akan haƙuri wajen yaƙi da kafirai, wajen yaɗa addini, wajen hana zalunci. To sai kun ƙara haƙuri akan wancan. Don haƙuri na ibada, muna yin azumi, yayi haƙuri muke, muna yin salloli biyar kullum shekara da shekaru ba mu fasa ba, haƙuri muke. Muna yin zakka, muna yin kaza. Amma abin da ya shafi yaɗa addini, to wannan fa sai mun yi da gaske. Kashe dukiya wajen ciyar da addini gaba. In abin da ya shafi 'ya'ya ne da kaza za mu iya kashe musu, amma aka ce addini, to a nan wajen mu fa muna baya baya. Idan aka ce yaƙi da kafirai suna yaƙanmu, yaƙi iri-iri ne fa, ba wai sai lalle mutum ya ɗau makami ba. Akwai ghazwul fikri, suna yaƙar tunaninmu, suna yaƙar ƙwaƙwalenmu, musamman 'ya'yanmu. Za su riƙa turo masu abubuwan da za su sa su riƙa yin ridda, ko suna ganin babu Allah, ko suna ganin ma da Allah bai ci a bauta masa ba, suna koma atheism. Wannan ghazwul fikri ne, ba wai sun ɗauko makami ne sun harbe mu da shi ba. To wannan ya za mu yi mu doɗe waɗannan kafafen da ake cutar da 'ya'yanmu? Wannan shi ma jihadi ne, ribaɗi ne. Zala na cewa ribaɗi yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha.
Ku yi ribaɗi na yini ɗaya kawai, ku ga irin waɗannan website ɗin da suke turo ɓatanci ga addininmu da annabinmu, ko kuma suke turo batsa ga cikin al'ummarmu don a ɓata ainihin yara, ko suke turo hanyoyin da za su samu abubuwan maye, ya za mu yi mu dudduɓe su. Kullum ya zama aikin mutum kenan, yana da wannan ƙwarewa, to jihadi yake. To kuma sai ka yi haƙuri, domin sai ka kashe kuɗi, sai ka kashe lokacinka, an fahimci wannan, kuma sai ka yi amfani da ƙwarewarka a kyauta, don ba wani zai biya ka ba. Shi ne Allah ce wa sabiru. Allah sai ce kuma wa rabidu, ku yi ribaɗi. Wannan ribaɗi ɗin shine abin da na siffanta cewa a kare kafirai kar su zo su cutar da mu. Galibi a da ribaɗi ana zuwa boda ne, iyaka, sai sojoji sai su riƙe makamai sai su tsaya a iyaka, ta yadda yake kafirai ba za su yi mana afke ba. To mutum ya je ya ba da lokacin shi, ya ba da rayuwar shi, ya kare al'ummar musulmi, muna can muna bacci, shi kuma yana boda, soja kenan. To abin da ladar da zai samu ta fi a bashi duniya da abin da ke cikinta. To amma yanzu duniya ta zama borderless, ba ta da border. A ɗakin cikin uwarɗakar yaronki ko yarinyarki tana yawo a duniya duka ta hanyar handset. Za ta shiga wancan website ɗin, ta shiga can, ta shiga can, duk duniya za ta iya karaɗewa a cikin awa ɗaya. Kaga duniya ta zama kamar ba border, ba border. Shine za a ce doctors without limit, without borders, ba border. To irin haka ya za a yi? Shine sai na buga wancan misalin cewa a samu ƙwararru su kuma a harkar sadarwa su riƙa bi suna dudduɗe irin waɗannan kafafe. Yanzu akwai wata ƙasa da Isra'ila take yaƙi da ita kwanaki. Ƙwararrunsu wani abu ɗaya da suka yi, sai suka yi crashing internet gaba ɗaya. Saboda haka ba wani labari da zai shigo, ba wani labari da zai fita. Wannan abun ya tayar wa da duniyar kafirai hankali. Suna ta son su ji abin da yake faruwa a ƙasar don saboda su yayata duniya ta ƙyamace su. Suna son su ji abin da yake faruwa a ƙasar don su yi ƙarin gishiri a kai, su ce ana kashe kaza, ana kashe mutane iri kaza. Babu wani information. Wannan abin ya tayar musu da hankali. Wannan ma ribaɗi ne. An yi crashing, ba wani internet, ba wanda za su aika saƙo, ba wani saƙon da zai shigo a ƙasar. To kun ga haka, wannan shine ribaɗi. Allah ce wa rabidu, ku yi ribaɗi, wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, don ku samu riba, ku ci ribar duniya da lahira. Ashe ba a samun ribar lahira sai da tsoron Allah, takawa. Hanyoyin takawa kuma suna da yawa, daga ciki akwai azumi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kun ga takawa. Ashe azumi yana samar da takawa, takawa kuma na samar da aljanna. Saboda haka mu kiyaye azumin mu, kar mu ɓata shi. Mu yi ƙoƙari mu ga mun yi abin da ya kamata a kowane yini na Ramadana. Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan shine ƙarshen wannan sura, Suratu Ali Imran. Za mu shiga sabuwar sura insha Allah, Suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i ita ma madaniya ce, wato sura ce da aka saukar da ita bayan hijira. Idan malaman Qur'ani suka ce sura Makkiya da sura madaniya, ba wai suna nufin sura Makkiya sura da aka saukar da ita a Makka ba, sura madaniya sura da aka saukar da ita a Madina. A'a, abin da suke nufi shine sura Makkiya ita ce sura da aka saukar da ita kafin a yi hijira. Surar madaniya surar da aka saukar da ita bayan an yi hijira. Domin wasu surorin Makkiya ba a cikin garin Makka ba aka saukar da su, wasu surorin madaniya ba a cikin garin Madina aka saukar da su. Don haka taƙaita fassara akan cewa sura Makkiya kenan a ƙwaryar Makka, sura madaniya a ƙwaryar Madina. To ba haka ba ne. Duk da aka ce sura madaniya ana nufin bayan hijira. To surori Makkiya sun shahara akan maganar tauhidi, kaɗaita Allah. Kafiran Makka sun san akwai Allah, Sai dai ba shi kaɗai suke bauta ma, suna bauta wa gumaka, ma na abudu illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. To yanzu ya za a tsaftace Allah? Allah tabaraka ta'ala shi yake saukar da surorin da shi Allah ba sa a sanya mashi ainihin tawaya ko najasa ko wani abu. Sunan Allah tsarkaka ne, kuma shi Allah mai tsarki ne. Ya za a yi a tsaftace bautarsa? Surorin Makka kenan. A ce Allah kaɗai za a bauta, a ja'al ayata ilahan wahidan. To su kansu kafiran Makka suna ta mamaki, a ce Allah ƙwaya ɗaya kawai, wayannan gumakan duk ɗaruruwa duk a watsar da su. Ya za a yi a bauta mashi? To surorin Makka kenan, ana kiran mutane zuwa ga imani kuma su bauta wa Allah shi kaɗai. Surorin Madina su kuma suna magana akan ya za a yi a kafa daular musulunci, ya za a yi kuma shari'a musulunci ta riƙa aiki, domin an riga an wuce wancan marhalar, yanzu ana marhalar kafa ƙasa ne, ana marhalar ya za a yi a shimfiɗa shari'a, dokoki, kaza haram ne, kaza halal ne, wanda ya kaza ga hukuncinsa, wanda ya kaza ga hukuncinsa. To shi sa za ga surorin Madina sun fi faɗi, sun fi tsawo akan surorin Makka. An fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. To Suratul Nisa'i ma'ana surar mata. Wannan yana son ya nuna Allah tabaraka ta'ala ya daraja mata, ya girmama su, har ya buɗe sura da sunan surar mata, Suratul Nisa'i. Ba wai an wulaƙanta maza ba ne da ba a buɗe suratul Rijali ba, ba wulakanci ba ne, a'a. Allah tabaraka ta'ala yana son ya nuna mana ne masu haƙƙin masu rauni, mata da yara, wajibi ne a kiyaye shi. Domin jahiliya inda aka baro, mata ba su da ƙima, mata ba su da daraja, mata ba su da wani haƙƙi. Hasali ma su kamar kayan gado ne, gadon su ake yi. An fahimci wannan? Wasu ma kashe su ake yi, za a ga cewar ba za su iya yin yaƙi ba, balle su kawo wa ƙabilarsu ɗaukaka da daraja da suna. Ba za su kawo wa ƙabilarsu dukiya ba, abin duniya. Saboda haka nan me amfanin riƙe mata? Amma fa jahiliya sun manta cewa 'ya'yan mazan ma da suke da togo da su, ai mata suka haife su. Shi ma mai magana ma ya manta cewa ai uwar shi mace. To shi sa ake cewa jahiliya, tunaninsu yana burkicewa. To shi ne sai Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana mata suna da daraja, suna da kima, shaqa'iq ne na maza. Sai aka ce a girmama su, a darajta su, domin su ma uwaye ne. Kuma duk abin da ɗa yake yi wa iyayensa ba zai iya biyan numfashin naƙuda ɗaya na uwarshi ba. Kuma uwarshi ita ma ai mutum ce, a bata ma gado har ya kai ma rabin namiji, maimakon a ce gadatta za a yi. To wannan bacin imanin sahabbai ba mace gado ɗin nan ya taɓa zuciyarsu sosai. To amma da yake sun yi imani da Allah, sun yarda da manzo Allah, suka haƙura. Ka ji fa, saboda ana, kun san wani abu, har a yau da nake magana yau ɗin nan, har a yau ana gadon mata a nan Najeriya tamu, can ƙasa kudu. Ɗan uwa na mutuwa, wan shi ko ƙanin shi sai ya shigo gidan kawai, shi kenan ya kankane matan mamacin, yanzu duk sun zama matan shi. Abinda mamacin ya bari yanzu nashi, gonaki da kaza da kaza nashi. Kuma ita wannan matar mamacin dole ta kwana da mamacin a ɗaki, daga ita sai shi. Kuma dole a yi ma mamacin nan wanka, ta sha ruwan gawar shi. Domin ba ta sha ruwan gawar shi ba, sai a ce ita ta kashe shi, ita ma a kashe ta. A nan ƙasar fa, kar ku ɗauka wai a wata ƙasa ne daban. Wannan na ji ne da kunne na a rediyo, wani phone in program, wani program ne ana ce masa wai Lean on Me. Ban sani ba ko suna yi har yanzu. Mata daga wancan suke faɗin halin da suke ciki. Amma fa wannan fa zamanin jahiliya muke magana, shekara 1400 da wai har yanzu akwai irin wannan jahiliyar a nan ƙasar tamu. Amma dan rainin wayo suka zo arewa sai su riƙa kallon matanmu kamar wai ana takura musu, suna sa hijabi, suna kaza, kai musulunci ya danne mata. A halin ga danniya can ana musu, ga danniya can ana musu. Musulunci ne yanta matan da ake wa irin wannan danne shekara 1400 da wani abu. Ba a gani ba. Kuma na ji wani program da kunne na Taron lauyoyin 'yan kudu ɗin nan mata suke cewa sun haɗa ƙungiya saboda a riƙa ƙwato wa mata 'yancinsu. Irin waɗannan abubuwan da ake yi in aka ce mamaci ya mutu, 'yan uwan shi za su zo su gaji dukiyar shi, su gaji matan, su gaji kaza. Akwai nau'i na danniya da zalunci da kaza da kaza, bai kamata ba. To shine sai suke cewa da suka zo arewa suna son su ga matan arewa ma ya za a yi a 'yanta su. Suka ce sai suka ga a ashe a arewa su suna da wasu dokoki, ƙa'idoji na shari'a wanda yake ya bai wa mata 'yancin da ba su ma taɓa tsammanin mata suna da irin wannan 'yancin ba a arewa. Wannan da kunne na ji a rediyo ana hira da su. Shari'a musulunci kenan suke nufi. A ce a shari'a ma, shari'a ta ba mata haƙƙinsu, ta ba su 'yanci, ta ba su gado, ta ba su cewa duk wanda ya taɓa su a taɓa shi, wanda ya kashe mace hukuncinsa a shari'a musulunci a kashe shi, ko da namiji ne. Ba za a ce a da Allah ai mace ce a ƙyale su. A'a, duk wanda ya kashe mace bisa ga zalunci hukuncinsa kisa ne a shari'ar musulunci. Inda ya taƙaita mana wannan sura, sura ce gaskiya wadda ta ɗaukaka ƙima da darajar mace, kuma za mu ji wasu dokokin ma bayan wannan. Kenan akwai rabon gado a ciki, akwai maganar idan mace mijinta ya mutu ya za a yi da sauransu da sauran abubuwa da hukunce-hukunce, kamar dai da surorin Madina suka shahara akan hukunce-hukunce da ƙa'idoji da sauransu. To wannan sura ce madaniya ita ma kamar sauran, sai dai za mu ji irin nata ainihin hukunce-hukuncen da za ta zo da su. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah tabaraka ta'ala ce, ya ayyuhan nasu, ana kiran kowa da kowa kenan, maza har da mata, da kuma mutane ma da waɗanda aljanu ne, domin ba mu kaɗai ne musulmi ba, ba mutane ne kawai musulmi ba, akwai aljanu musulmi. Wa anna minnal muslimuna wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada. So ana kiran kowa da kowa. Ashe matan ma an daraja, an ɗaukaka matan waɗanda ba mutane ba. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Ashe Allah shi halicce mu, Allah shi halicci kowa, an gane ko, da komai. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai ɗaya, ranwa annabi Adam, daga ciki aka halicci annabi menene na Hawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari, kuma ƙashin da ya fi tankwara na can saman haƙarƙarin, daga nan aka halicce ta. Ma'ana, ko da yake mace ta yi kama da namiji, domin daga jikin namiji aka tsago ta, an yi haka ne don saboda ya samu natsuwa, kar ya ga kamar an ajiye masa aljana a ce ita ce matar shi, ba zai natsu da ita ba. To sai ta zama mutum irin shi, sai ya samu natsuwa da ita, amma kuma ƙira halittarsu daban-daban ce. An gane, idan da an halicci mace kamar namiji, wata basamudiya, kuma babu taushi tare da ita, babu kaza kaza, Adamu ba zai ji daɗin zama da ita ba. Amma sai aka halicce ta mace da sifa daban, sura daban, yanayin ƙarfin ginin jikinta daban, domin akwai ayyuka da za a ɗora mata nata wanda suke ba namiji na maza ba ne. Shi kuma namiji irin ƙirar shi daban, sifar shi daban, kaza kaza shi daban, saboda akwai ayyukan da za a ɗora mashi wanda ayyukan nan ba irin na mata ba ne. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Saboda kar maza su riƙa Sha'awa, suna kwaɗayin irin ƙirar jikin mata da abin da aka fifita su da shi, suna son su zama kamar mata, sai su zama 'yan daudu. Kar mata su riƙa kwaɗayi ko suna sha'awan irin ƙirar maza, suna son su zama maza. Sai a ce what a man can do, a woman can even do better. Sai ga mace ta aske kanta, sai ga tana yin ayyukan maza, sai ta zama to kafin ka ce kwabo ta murɗe, ta zama kamar namiji. To sai ta fita daga ainihin surar mata da abin da ake sha'awa na mata. Kar ku yi haka. Lirrijali nasibun, maza suna da kasansu, mata suna da kasansu. Kowanne akwai hikimar da ta sa Allah halicci mace mace, akwai hikimar da ta sa Allah halicci namiji namiji. Kar namiji ya ce zai crossing, shi yana sai ya zama mace. Kuma ana yi a yanzu, sai ga wani mutum sai ya je ce a canza masa gender, shi yana son a canza shi ya koma mace, a yi mashi allurai, a yi mashi surgery, a yi mashi kaza, a yi mashi kaza. Ko mace ta ce tana son ta koma namiji, a yi mata allurai, a yi mata kaza kaza, amma a ƙarshe sai ga in tafiya ta fara nisa, wannan canjin da aka yi musu sai ya burkice, sai ga mutum ya zama dodo, abin tsoro. Shi ma da kanshi zo yana jin haushin kanshi, saboda Allah bai halicce shi wancan jinsin ba, wani jinsi aka halicce shi. Akwai tarihi ko kuma documentary da za ku gani na irin waɗannan mutanen suka cancanza jinsinsu, a ƙarshe sai ga sun zama to deformed, an canza musu halitta, su ba mutane ba, su ba dabbobi ba, su ba aljanu ba. Ka gan su ba mazan ba, su ba matan ba, sun fita daga wannan jinsin, amma kuma ba za su iya koma wancan jinsin ba. Domin sai an yanyanke duk abin da yake alamar maza kafin mutum zai koma mace. In mace ce, sai an yanyanke duk abin da ke nuna alamar mata kafin ta koma namiji. To an yanyanke an kashe. In ta gaji da zama namijin, tana son ta koma mace ta, ba za ta iya ba. An yanyanke, in namiji ne yana ya gaji da zama mace, yana sai ya koma namijin shi, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Amma wai sai a ce wai 'yanci ne. Haka Turawa suke zuga kansu, ce wai 'yanci ne. Mutum yana iya zaɓen jinsin da yake so, ba wai Allah ne zai zaɓan ma jinsin ba. O'o. To amma a ƙarshe sai za suna jin haushin kansu, saboda me? Halittar da za su aka halicce su a kanta ba za su iya komawa kanta ba. Ta riga ta mutu. Allah shirya da mu. To shine a nan Allah yake cewa ya halicci ku duka daga rai ɗaya ne, shine Annabi Adam. Daga nan kuma aka koma Annabi Adam da Hawwa. Wa batha minhuma, daga gare su ɗin nan, wa khalaqa minha zawjaha, kuma sai halicci ran wannan ran da aka halitta da farko, sai halitta mata mata. Ya halitta ma ran, wato Adamu, sai aka halicci Nana Hawwa. To a lokacin kuma wa batha minhuma, daga gare su su biyun nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya yaɗa kathir rijalan kathiran, maza da yawa, wa nisa'an, da kuma mata da yawa. Wannan yana nuna asalin ɗan adam. Asalin ɗan adam shi sa ake cewa ɗan adam daga Adamu ne. Saɓanin yadda Yahudawa arna kafirai suke cewa wai asalin ɗan adam wai daga birai ne. Su ne birai, amma mu daga Adamu ne. Wasu kuma za su ce a'a, daga ruwa ne. Wai abin da suke nufi ruwa, wata dabba ce a cikin ruwa. Sai ta fara ƙoƙarin fitowa waje. Sai tana iya fitowa waje, tana iya shan iskar waje. In ta gaji ta koma ruwa, kuma tana iya fitowa waje. Wannan dabbar tun tana tafiya da ƙafafu huɗu, sai ta ɗage biyun tana tafiya da ƙafafu biyu. Bindinta sai yana shanyewa, yana shanyewa, sai ta koma mutum mutumi, biri biri. Sai ta zamanto, sai ta birin nan sai ya zub da gashinsa, sai ya koma mutum. Shikenan tun yana kamar mutum mutum, dabba dabba, har ya dawo modern man, ya dawo ɗan adam irin na zamani yadda muke ganin kanmu. Wani kafiri ne ana ce masa Charles Darwin, shine suke cewa Darwinian theory, wai wato wata ƙa'ida ta Darwin. To alhamdulillah, ba mu musulmi ba kawai, hatta kiristoci wanda suke da hankali sun ƙaryata Darwin. Sun ce ƙarya yake yi. Allah ya halicce mu daga Adamu ne, shi ya halicci Adamu da farko. Adamu bai taɓa shiga ruwa ya yi wani Ce a je a ɗauko ƙwayoyin halittar biri, a ɗauko ƙwayoyin halittar ɗan adam, yanzu sai a haska a kwamfuta, sai a ce kun ga sun yi kama. Sai a ɗauko wata halittar ta biri, a ɗauko wata halittar ta ɗan adam, sai a haska a kwamfuta, sai a ce kun ga sun yi kama. Wannan ya nuna suna da asali iri ɗaya. Asalin mu Adamu, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkaninku daga Adamu kuke, Adamu kuma daga turbaya Allah ya halicce shi. Wannan maganar Damus ɗin nan ku ƙyale ta kawai. Eh, Allah daga jikin Adamu ya halicci kuma maza da yawa da mata da yawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon juna da shi, wal arham, kuma ku ji tsoron zumunta, ma'ana kar ku yanke ta. Alladhi tasaaluna bihi, wato in kuna ma juna magiya za ku ci hajiya don Allah yi mu, don Allah. Ashe don Allah ake cewa, ba za ce don Allah don annabi, a don Allah. Alladhi tasaaluna bihi ay billahi, bismillahi, da sunan Allah kuke wa juna magiya. Ashe in mutum zai roƙa, ya roƙa da sunan Allah. Eh, don Allah, wani don Allah, wannan daidai ne. Kuna iya roƙon mutum da sufa Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, wayannan duk sufofin shi. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Kuna iya roƙon Allah da sunan Allah ko kuma sufofin Allah duka 99 ko sama da haka. An fahimci wannan? Sai Allah ce wal arhama. Wal arhama a riwayar Hafs kenan. Wal arhama ma'ana ku ji tsoron al arhama, kar ku yanke ta, kar ku yanke zumunta. Akwai wanda suka ce riwayar da ta zo a wal arhami ana nufin wattaqullaha. Farko nan da suka ɗauko shine ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kar ku saba mashi. Alladhi tasaaluna bihi, ay bihi bi ismihi, sai aka ce bi ɗin nan wal arhami kenan, ku ji tsoron zumunta da kuke roƙon juna da ita. Akwai wanda suka fassara haka, ma'ana mutum yana iya cewa don zumuncin da ke tsakanin mu wani, ku kula, ku kyautata, zumunci ba abun wasa ba ne. Akwai malaman da suka ce wannan fassarar al-arhami tana iya zuwa da ba'un ɗin bihi, wal arhami ay wabil arhami. Wanda suka ruwa da ta zo da wal arhama, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal arhama, kuma ku ji tsoron zumunta, yani kar ku yanke ta, kar ku yanke zumunta. Duka dai biyun yana nuna mai matsayin zumunta. Allah tabaraka ta'ala zai amsa mata a hadisul qudusi, zumunta za ta ce, za ta makale kanta a cikin al'arshin Allah, tana cewa ya Allah, ga matsayin mai roƙonka akan duk wanda ya yanke ni, ka yanke shi daga rahama. Sai Allah ce na rantse da ɗaukaka ta da ainihin buwayata, duk wanda ya yanke kike zumunta, ni ma zan yanke shi daga rahama. Kenan idan mutum baya son aljanna Allah, ya watsa da ƴan uwan shi da iyayen shi, ya yanke su. In an yi magana ce kai Allah yan uwan nan ba gara bare da ɗan uwa ba, haka wasu ke cewa. A musulunci ko ba haka ba ne, ɗan uwanka ko yankan naman jikinka yake kullum yana gasawa, kai kakka yanki nashi, ka saka mashi da alheri. Allah tabaraka ta'ala ce iyayenka ko kafirai ne, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Amma ya ce me? Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Arna ma kenan, kafirai, Allah ce iyayenka kai mu'amala da su a nan duniya da kyautatawa. Gashi ba musulmai ba ne, ballantana kuma hala musulmai ne, watakila kawai an sha bamban wajen fahimta ne. So yana da kyau mu kiyaye zumunci, ba a yanke shi. Duk wacce ta san cewa an kwana biyu bata kira 'yan uwanta ba na jini ko kuma iyaye wanda su ne jininsu ma ke jikinki, to lallai ku gyara. Iyaye ba a fushi da su, 'yan uwa na jini ba a fushi da su. Ko an yi fushi a dawo a yi maza a gyara, domin Allah tabaraka ta'ala zai tambaye mu akan su ranar kiyama.
Idan akwai